Zaton sace ta aka zo aka yi a cikin asibitin ko kuma wani abu mai kama da haka. Don haka ya matuƙar shiga cikin ruɗani, ya soma zagayen neman ta to inda yake sa ran zai iya ganin ta. Hatta gidansu sai da ya ce, amma bai same ta ba. Duk da bai ce ita ya zo nema ba, amma saƙon da umminta ta ba da a kai mata shi ya tabbatar masa da bata gida. Don haka a motar Aliyu ido ya raina fata, ya shiga cikin tsananin tashin hankali da tunanin yadda rayuwarsa za ta yi babu Ihsan a cikinta. Wannan tunanin ya tunzura ƙwalla biyu ƙwayar idonsa, wanda bai san lokacin taruwarsa a cikin idanuwan nasa ba, sai dai zubowarsu. Yana cikin matuƙar tashin hankali. Yau ɗin ta zame masa rana ta farko da ya fahimci wace ce Ihsan a cikin rayuwarsa, miye matsayinta a cikin zuciyarsa. Yanzu ne kuma ya gane lallai rayuwarsa ruguzacciya ce matuƙar babu Ihsan a cikinta. Shin wai ma yaushe ya fara santa? Yaushe son na ta yi wa zuciyarsa irin wannan mugun mukamin? Bai da mai amsa masa wannan tambayoyin nashi, don haka ya sa hannu ya share ƙwallon tasa, sannan ya karkata motar tasa zuwa gidansa. San kuwa tunda ta dawo gidan nata ta shige bedroom ɗinta, ta faɗa cikin gadonta tare da rushewa da wani irin kuka mai cin zuciya. Dama sau da yawa zuciyarta na zargin Aliyu yana tare da Kairat, don kuwa ta taɓa ganin hotonta a cikin wardrobe ɗinsa. Amma in baccin butulci irin na ɗan adam, da mai ta rage shi wanda zai sa shi fita waje ya hulɗa da wasu mata? Me ya nema a wurin ta ya sa shi? Me ma Kairat ta fita da shi ne wanda duk da ya same ta ba zai iya rabuwa da ita ba har sai sun yi mu'amala ko da ta haramtacciyar hanya? Wayyo Allah na! Ihsan ta faɗa tare da kifa kanta a saman filo ta ci gaba da kukanta. A gajiya Aliyu ya shigo falon gidan, inda yake jin cikin shafa an yi mishi wani mummunan duka. Zuciyar shi da ƙirjin shi gaba ɗaya buga suke ga wani irin matsanancin ciwon kai mai zafi. Lallai yana da yaƙinin gidan nashi ne wuri na ƙarshe da zai duba ta, wanda in har bai ganta ba a cikinsa to an sace masa mata ko kuma ta ɓace. Haka ya tura ƙofa a kasale ya shiga tare da siriyar sallama da bai da yaƙinin akwai mai amsa masa ita a zahiri. Sai dai me a kwance ya ganta saman gadon tayar da take, inda fuskan take kifa a cikin filo. Mamaki da takaici suka rufe Aliyu lokaci guda, ran shi ya masifar ɓaci, ya duka mata tsake. Dama tahowa kika yi kika bar ina can ina yawan neman ki, wato ga ɗan iska ko? Sanda ke kife cikin filo ta ji maganganun nasu tamkar saukar markaɗe. Sai ka ce zai kawo mata duka. Duk da ta tsorata, amma hakan bai hana ta ta sa hannu ta goge kwallar da fuskar ta ba. Sannan ta tashi zaune tana kallon su kafin ta ce, "To menene marabar kwaɗo da gaya? Ai duk ɗaya, wai makafi sun yi dare." "Kamar ya?" Na tambaye ta cike da mamaki. San ta ɓata fuska tare da taɓa baki kafin ta ce, "Ai dama ta yaya za ka fahimce ni tun da budurwar zuciyarka ta jagorance ka zuwa ga duwar kisisinar karuwancinta? Ai dama ba za ka gane ba, don zoman gari shi ya san kiɗan farauta." Sai a lokacin Aliyu ya fahimci inda zancen ta ya sa gaba, don haka sai da ya yi wani ɗan gajeren yaƙe kafin ya ce, "Ikon Allah, bai dama kishi ne ya tunzura ki kika taho gida kenan, kina ta hauka ke kaɗai? In ban da ma abinki Ihsan, ai yarinyar ba karuwa ba ce, Kairat ce, kuma kin fi kowa sanin yar mutunci." "Ina yar mutuncin?" Ihsan ta katse shi da tambayar, sannan ci gaba da faɗa, "Ai duk yar mutunci ba ta taɓa yarda ta haɗa jiki da namiji a waje ba, matuƙar ba mijin aurenta ba ne." Aliyu ya raba jikin gadon yana ƙoƙarin zama tare da faɗar, "Yanzu dai ki haƙuri sai in miki bayani." "Wallahi babu abin da saka faɗa min in saurare ka. Tashi kawai ka fita in daina haɗa ido da kai. Ka tashi ka fitar min daga ɗaki kawai, dan ba ka ba wallahi a yanzu zan nuna maka ɗan ƙaramin hauka na, don idan ina kallon ka a nan zan iya haɗiye zuciya in mutu. Ka tashi." Mamaki ne da al'ajabin Ihsan ɗin suka kashe Ali, musamman yadda ya ga idanuwanta sun birkice kamar wata mai aljanu. Yana da yaƙinin za ta iya aikata abin da ta faɗa ɗin, ba don yana jin tsoronta ba, sai don yana gudun hauhawar ɓacin ran da take ciki. Tana gama haɗawa ta ciko ƙaramin glass cup. Don haka tsam ya miƙe daga kan gadon tare da faɗar, "Sai da safen ki." Bata amsa mishi ba illa ta raka shi da jajayen idanuwanta har ya fice, sai kuma ta faɗa saman gadon ta ci gaba da kukanta. Ko minti 5 bai yi da fita ba sai gashi ya da hannu shi riƙe da manyan ledoji. Fuskan shi a haɗe take kallon shi da idanuwanta da suka gaji da tsiyayar da ruwan hawaye. Lee ya ajiye mata ledojin hannun nasa saman bedside drawer, muryar shi a jiki.
Muryarsa da jikin shi a sanye ya ce, "Ki yi haƙuri, kada ki kwanta da yunwa. Ki ɗan ci wani abu, ki sha magani, sai ki kwanta sai da safe." Bata kula shi ba har ya fice. Zuciyar ta da rikicewa daga kaicinsa, ta mai da kanta kwantar a kan filo tana faman mayar da ajiyar zuciya. Washe gari misalin ƙarfe 11 na safe Ihsan ta fito daga shashinta, tana sanye cikin riga da siket na wata sabuwar shadda gizna maroon color. Ɗinkin ya hau jikinta, ya dace da yanayin jikinta, duk da ba wata kwalliyar a zo a gani ta yi wa fuskarta, amma hakan bai hana ta yin matuƙar kyau ba, saboda yadda fatar jikinta ta sauya ta ƙara haske da sheƙi tamkar jikin tarwaɗa. Ga wata 'yar giba da ta ƙara kamar ba ita ba, ta ƙara wani kyau na musamman. Liyu da ke zaune falon saman kafet da kwamfuta a gaban shi yana faman latse-latse. Jin motsin tahowarta ya sa shi ɗagowa yana kallon ta har ta raba shi za ta wuce. Ci take tamkar ta wuce kar ta tanka mishi saboda takaicinsa da ya turnuƙe mata zuciya. Har a lokacin haushinsa take ji, sai dai har yanzu tana ganin girman shi a cikin idanuwanta. Ba za ta iya gwada mishi rashin tarbiyya ba, don haka tana gab da gifta shi bakin ta ya furta, "Ina kwana?" Bata kuma tsaya jiran amsawarsa ba, ta yi gaba abinta. Don haka a can nesa ta tsinci amsawar ta su, kai tsaye kicin ta nufa, duk da ta san Saira mai aikin da ke musu girki ta gama shirya musu breakfast, to amma bata da ra'ayi, don yau ruwan Lipton kawai take sha'awar sha mai zafi. Ita da kanta ta dafa ruwan zafin a kettle wanda ta zuba wa garin citta da kanumfari da na'ana'a, kamar yadda ta ga Yaya Aliyu na yi idan zai haɗa ruwan Lipton. Tana gama haɗawa ta shigo ƙaramin glass cup da su, sannan ta ɗauka ta fice. Sai dai a yanzu bata sami Yaya a falon ba, ya fice daga falon. Don haka ta samu ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna, ta ɗauki remote ta canza tasha, sannan ta ci gaba da shan ruwan zafin zuciyarta babu daɗi. Ta kwashe kusan mintuna 10 aka kafin Aliyu ya fito daga falon sa, yana sanye da wata shadda, farar shadda Filtex sabuwa ƙar wadda aka yi wa aikin hannu da dark blue ɗin zare mai sheƙi. Hularsa da takalminsa duk dark blue ne, sai ɗan ƙaramin farin glass ɗin da ya manna wa idanuwansa. Silver watch ne a hannunsa, ya fito yana ɗaura. Suna yin ido huɗu da Ihsan ya saurin durƙusa ya nufo wurinta da tsallen kwaɗo har zuwa inda take, sannan ya dakata a gabanta tare da kunnuwansa, fuskarsa a maraice yake kallon ta inda bakinsa ke furta, "I am so sorry dear, don Allah ki min hukuncin da zan iya ɗauka banda irin wannan horon. Ya min tsauri da yawa." Ihsan ta ɗauki kanta tare da turo baki, duk da kuwa ƙasan zuciya wani sanyin daɗi ne ya ziyarce ta. Kan ta ɗauki kanta daga inda yake sa Aliyu miƙewa ya zauna saman kujerar da take zaune, ya riƙo hannunta guda yana faɗa, "Ki haƙuri, ki yafe mini please. Na san bai kyauta ba, amma na yi miki alƙawari ba za ki sake samuna da makamancin wannan laifin ba insha Allah. Kin ji sweet baby? Ai na san ba za ki iya fushi da Yaya Aliyun ki ba. Dan kalle ni mana." San ta sauke wani siririn numfashi, sannan ta juyo ta dube shi tana faɗar, "Wato dan ka san ba zan iya yin fushi da kai ba, shi yasa kai abin da kai kenan." Aliyu yayi saurin zaro ido kafin ya ce, "Subhanallahi, wallahi ba haka ba ne. Ni kaina ban san Kairat na wannan asibitin ba. Ta tura da Nuryar zuwa ɗakin da kike, na ji tana kwala min kira. Wallahi ban san daga inda ta ganni ba. Na labarta mata duk yanda suka yi da ita." Sai a lokacin Ihsan ta ji ta samu natsuwar zuciyarta. Ta rumshe idanuwanta cikin natsuwa. Don haka Aliyu ya tallabo kanta ya ɗora a saman kafaɗarsa yana ci gaba da lallashinta har sai da ya tabbatar ta samu natsuwa. Sannan ya ɗago kanta yana kallon ƙwayar idanuwanta. Ya ce, "Ki faɗa min abin da kike so yanzu, zan ɗan je gida wurin Abba mu ɗan yi wata magana kafin a kan aiki na." "Aiki kuma?" Ihsan ta tambayar cike da mamaki. Aliyu ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Aiki Ihsan, don ina ganin a yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce ni ma na samu aikin gwamnati. Ba don komi ba saboda gaba ake gudu. Ko ya kika ganin?" Ihsan ta tsare shi da idanuwa har ya kai ƙarshe, ta rausayar da kai cike da damuwa kafin ta ce, "Ko kaɗan wannan ba hujja ba ce Yaya Aliyu, don kuwa kana so ka nuna cewa Abba ba shi ya haife ka ba. Don haka zaka fidda hannu daga cikin dukiyarsa, ka je kai ma ka nemi wani aikin da zaka dogara da kanka tun kafin rai yayi halinsa, tunda baka da gadon shi. Amma Yaya Aliyu, me yasa baka yi tunanin Allah kaɗai ya san gawar fari ba? Kuma Abba mu mutum ne mai adalci wanda ba zai taɓa barinka a haka ba. Ko ka manta Abba shi ya zaɓi ka juya dukiyarsa a maimakon aikin gwamnati kamar yadda ya samar wa Yaya Salim? Please Ya Aliyu, don Allah ka bar wannan maganar." Aliyu ya wani yaƙi kafin ya ce, "Baki fahimce ni ba Ko kaɗan Ihsan. Wallahi ban yi tunanin ma aiki da wannan manufar ba, illa aiki ne kawai ya faɗo min jiya jiya nan da dare, kuma ake so yau mu je a yi mana interview kuma a tantance mu. Da haka kada ki zarge ni a yanzu idan ne wa Abba magana, idan bai amince ba wallahi na haƙura. Dan Allah kada ki ƙara cewa komai, ki dai kawai ki min addu'a sai na dawo, ba zan daɗe ba. Da Allah kada ki zarge ni a yanzu idan na yi wa Abba magana, idan bai amince ba wallahi na haƙura. Dan Allah kada ki ƙara cewa komai, ke dai kawai ki min addu'a sai na dawo, ba zan daɗe ba. Yi da magana tare da sumbatar goshinta, sannan ya miƙe yana mata murmushi ya fice. Ihsan ta raka shi da kallo cike da son shi da tausayin shi. Ƙarfe 12 da mintuna Aliyu ya iso gidan nasu. Ya yi sa'a kuwa Abban yana nan bai fita ba, don haka ya baje a falon Abban inda Mami ke haɗa wa Abba breakfast. Sai da suka gaisa sosai kafin Abba ya matsa mishi su karya a tare. Bayan sun kammala ne Mami ta kwashe kayan abincin ta fice, sannan Abba ya gyara zama yana kallon Aliyu. Aliyun kafin ya ce, "Na ga fa kamar akwai alamar magana a bakin ka ɗana, faɗa min menene?" Aliyu ya gyara zama cike da nauyin abin da ke tafe da shi kafin ya ƙarfin halin fara furta abin da ke bakinsa. "Abba, dama akan maganar fara aiki na abokina Dr. Ma'azu yi min magana. Ma'aikatar su wadda ke kula da sufurin jiragen sama da ke Federal Airport Abuja suna buƙatar ɗaukar ma'aikata guda biyu masu irin kwalina, shine ya min magana na ce to su ɗan saurara in zo in maka bayana. In zo in maka magana." Abba ya wata ‘yar dariya a lokacin da yake sakace haƙorinsa da tsinken sakace. Ya duba Mami wadda ta shigo falon tana ƙoƙarin zama a kan kujera ya ce, "Kin ci ɗanki fajiya. Aikin gwamnati yake so, har ya gaji da kasuwancin da yake yi ɗin." Ya ƙara yin wani ɗan murmushin kafin ya ce, "Ki tambaye shi to mu ji ko kuɗaɗen da nake biyan sa ne ba su yi masa ba." Aliyu ya taraf da zancen ta hanyar faɗa, "A'a wallahi Abba, ba haka ba ne, ina dai son in fara aikin ne, amma idan ka ce a'a sai in yi haƙuri, dama shawarar ku ce nake nema." Abba ya sake yin wata dariya kafin ya ce, "Ko da Aliyu, ba zan tauye ka ba, ba zan kuma hana ka yin abin da kake so ba, don haka ko da baka kawo aikin da kanka ba, na yi niyyar zuwa ƙarshen watan nan zan je Katsina, za mu gana da mai girma gwamna. A lokacin na yi niyyar shigar da takardunka, kasancewar karatunka karatu ne da ƙasa ke buƙatar sa a wannan lokacin. Da haka ina goyon bayan aikin naka, da haka ina goyon bayan aikin naka 100%. Saboda haka cikin satin nan zan sa kawunku ya dawo nan Abuja shi da iyalinsa, sai ya zama manajan kamfanin. Kai kuma tunda aiki ya maka yawa sai ka koma mataimakin manajan kamfanin, da ba zan ƙyale ka ba, rashin ka a kamfanin zai iya durƙusar da shi." Farin ciki ya cika Aliyu har ya rasa inda zai sa kansa. Mami dai dariya kawai take masa. Sai azahar ya baro gidan ya wuce inda za a tantance su. Cikin sati ɗaya aikin Aliyu yakan kama. Abba ya maido kawo Garba da matarsa da 'ya'yansa biyu Abuja, ya ba su boys quarters ɗin cikin gidan. Don haka kawo Garba ya soma zuwa kamfanin kafin lokacin da aiki zai yi wa Aliyu sauƙi ya fitar da lokacin da zai riƙa leƙawa. Don haka sai da Aliyu ya kwashe sati 4 kafin ya samu kanshi zuwa leƙa kamfanin nasu. Sai dai ranar da ya je kamfanin sai da ya ji tamkar ya ɗora hannuwa a saman kai ya rusa ihu. Don kuwa kawo Garba ya lalata mishi duk wani tsare-tsaren da ya tafi ya bari tare da salwantar da kuɗaɗen da suka tasamma naira miliyan 4. Mamaki ya kashe Aliyu, ran shi masifar ɗaci, don haka a take ya ba da sanarwar shirin mitin na gaggawa. Sai dai abin da ya ɗaure masa kai, ko bakin ƙofar wurin mitin ɗin kawo Garba bai leƙo ba har suka yi suka gama, inda Aliyu ya fahimci duk shirman da ake yi a ofis da sa hannunsa. Don haka ana gama mitin kai tsaye ofis ɗin shi ya nufa, ya tura ƙofar ya shiga da sallamarsa. Yana zaune saman kujerar da ke gaban teburin wanda ke ɗauke da allon kwamfuta a sama. Ya dago kai yana kallon Aliyu, bakin shi ɗauke da wani malalacin murmushi ya ce, "Sannu da isuwa, bismillah ka zauna ga wuri." Fuska Aliyu ba wala ya ce, "A'a, ba zama ya kawo ni ba, kawai zuwa na yi in ji ta hanyar da naira miliyan 4 suka salwanta a wannan kamfanin cikin sati 4 ba tare da yi wa kamfani amfanin kwabo ba. Me aka yi da su? Me aka siya? Wa ya sa a cire su? Kuma wa aka tambaya da za a cire su ɗin?" Da Aliyu ne ke watsa mishi waɗannan tambayoyin ransa a ɓace. Kawu Garba ya wani murmushi yana kallon Aliyu cike da izza ya ce, "Sannu zantaccen maki maki, wato har isarka ta kai ka zo ka tsitsiye ni akan kuɗin da baka da gadon sile 5 a cikin su. To ka sani ko shi wanda kake takama da shi Bai isa ya tsiriye ni ballantana kai ƙaramin alhaki. Haka idan ma baka sani ba, to yanzu ka sani, Garba a gare ka wuta ce, kaga mahaukaci tafi ƙarfin wasa, kuma kai a wurina ba komai ba ne don kocin naka baka kai ba. Don haka ka fita idanuwa na in rufe, idan ba haka ba sai na sa kayi mutuwa kala dubu kafin kai ta gaskiya. Sakarai lusari tsintacce kawai. Ali ya rinka jin kalaman nasu suna nusar mishi zuciya tamkar garwashin wuta. Tamkar zai yi magana kuma sai ya fasa, ya juya a fusace ya bar ofis ɗin tare da sakin ƙyauren ofis ɗin wanda ya yi wata razanarriyar ƙara wanda ta zunzura kawu Garba barkewa da dariyar mugunta. Kai tsaye Aliyu gida ya nufa, inda ya zauna ya zayyana wa Abba duk abin da ya faru tsakanin su da Garba. Ran Abba ya mummunan ɓaci, don haka ya ce Aliyu ya je ya bar shi da shi. Ƙarfe 4 Aliyu ya isa gidansa, har a lokacin ransa a ɓace yake da abin da kawun ya yi masa. Yana shiga falon da Ihsan ya fara karo, wadda ta haɗe cikin wata baƙar doguwar riga mai haɗe da ɗan gyalenta. Ta matuƙar kyau tamkar Balarabiya. Yana shigowa falon ta saurin tarasa, bakinta ɗauke da murmushi ta faɗa jikinsa tana faɗar, "Sannu da zuwa yaya, yau dai ka daɗe, wallahi ina ta jiran ka." Aliyu ya ƙara janta a jikin shi tare da shafar kanta. Lokaci guda wata irin natsuwa ta sako masa, ya ɗago haɓarta yana faɗar, "Aiki ne ya riƙe ni a ofis. Me kika tanadar mini ne matata?" Sai da ta wani ɗan murmushi cike da jin nauyin su kafin ta ce, "Komi ma na ajiye maka yaya, don Allah yau. Yaya, don Allah yau na wuni da kewarka sosai." Sai da ya yar dariya kafin ya ce, "Kin dai ajiye mini da kanki ko?" Dariya ta kubce mata, ta janye daga jikinsa tana faɗar, "Ga alama." Aliyu ya dariya ya bi bayanta yana faɗar, "Lallai ki ce yau ni ɗan gata ne." Da suka shiga ɗakin nasa, inda Ihsan ta shiga toilet ta haɗa masa ruwan wanka. Lokacin da ta fito har ya cire kayan jikinsa ya saka rigar wanka. Ihsan ta tsaya a gefensa, bakinta ɗauke da murmushi ta ce, "Ko mutum in taya yaya na wanka?" Ce, "Bismillah mana esprit." Dariya ta ta bishi kamar da gaske. Yana shiga ta yi saurin jawo ƙofar ta rufe shi tana dariyar mugunta. Kai tsaye wurin wardrobe ta nufa, ta buɗe ta zubo masa kayan da zai saka marasa nauyi na shan iska, sannan ta fice don har haɗa masa kayan abincinsa. Abba zaune a falonsa shi da Kawu Garba, inda Abban ke tambayarsa ko gaskiya ne abin da Aliyu ya sanar da shi. Kawu Garba ya soma kame kame rasa ta hanyar da zai kare kansa da shi. Da haka Abba ya fahimci rashin gaskiyarsa, yar Abba ya ɓaci masu da gaskiya ne Malam Garba, wannan ka cika butulu. Yanzu ma ashe zaka iya sa hannu wurin cutar da ni? Da me na rage ka Garba? Me ka nema a wurina na hana ka da zai sa har ka sa hannu ka saci irin wannan kuɗi a kamfani don kawai ka ɓata mana suna a idanuwa yaran da ke kamfanin, su masu ɗauka zaluntar ka nake, shi yasa har ta kai ga kayi sata? To ka kyauta, ba zan kuma kore ka daga kamfani na ba, amma na sauke ka daga manaja na kamfanin. Zan ɗauko wani bare can in saka a kujerarka, kai kuma in mai da kai inda kwaba kake. Bayan da Kawu Garba ya wanka masa shi yana shi furta abin da yake son faɗa. Cikin tsananin fushi ya ce, "Ƙarya kake ƙaramin ƙwaro, don kai a na Garba kocin naka baka kai ba, kuma na rantse maka goshinka sai ya riga rana faɗuwa." Aliyu da ke dafe da kunci yana kallon shi ya girgiza kai yana faɗa, "Na yadda ka saba haɗuwa da zakunan maza, amma baka taɓa haɗuwa da zaki yana shawagi a cikin jeji ba yana farauta. To ka sani idan zaki ya afkawa maƙiyinsa, maƙiyin faɗuwa yake a ƙasa. Ka fita hanya ta malam, tun muna shaida junanmu, ka fice min daga ofis don ba a fi kare iya kwanciya ba, sai dai a gwada mishi dakon mayafi." Cikin tafasar zuciya Kawu Garba ya soma girgiza kai yana fitar, "Lallai sai mun gwada kwanji tsakanin, tabbas zaka ga nadamar cacar baki da ni. Na kuma rantse maka, get out, na cika fitar min daga ofis." Aliyu ya daka mishi tsawa cikin tafasar zuciya. Kawu Garba ya ja kwafa tare da murmushin mugunta ya juya ya fice. Aliyu ya ja tsaki ya koma ya zauna yana ya ci gaba da aikin da yake, zuciyar shi babu daɗi. Bai samu kuma ya gama abin da yake din ba sai bayan sallar isha sannan suka wuto gida. A lokacin Ihsan ta gaji da zaman jiransa tun yamma har dare, sannan ta shigowarsa. A lokacin har ta gaji da zaman jiran shi, ta cire kwalliyar da ta yi mishi ta mayar da kayan bacci. Don haka ko da ya shigo falon, kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauki kanta. Aliyu wani ɗan guntun yaƙi sannan ya nufi inda take, yana ƙoƙarin zama inda take. Ta yunƙura ta miƙe, hakan ya kuma yin daidai da fisgota da ya yi ta faɗo jikin shi, ya rungume yana sunsunar Ƙamshin jikinta inda bakinsa ke furta, "I'm sorry my dear, wallahi aiki ne ya riƙe ni a office, ki min haƙuri." Ihsan ta ɗauko kanta daga ƙirjin shi tana kallon shi inda bakinta ke faɗar, "Aiki, aiki, wannan wani irin aiki ne wanda za a fita tun safe sai cikin dare sannan a dawo?" Aliyu ya yi saurin kallon ta yana faɗa, "Subhanallahi, ki yarda da ni Ihsan. Kin san yadda abubuwa suka rincaɓe mini kwanan nan?" Ihsan ta yamutsa baki kafin ta ce, "To amma dai ai nan abokanan aikin naka suka zo suna neman ka, suka ba da sako a ajiye maka. Ni wallahi ya Aliyu ban yarda da wannan aikin naka ba, saboda mutanen da suka zo ɗazu neman ka ba mutanen kirki ba ne. Haka suka shigo mini falo suna gwarin taba da wiwi. Ji don Allah ka ajiye wannan aikin, ka nemi wani, ban san shi wallahi." Aliyu ya yi sukuti yana kallon ta cike da mamaki da al'ajabin kalamanta. Ce, "Su waye kuma abokan aiki na Ihsan? Ai ni duk ofis ɗinmu babu mai shan taba sigari balantana wiwi, kuma babu wanda ya san gidana balle ya zo nema na." Ihsan ta yamutsa baki kafin ta ce, "To sun dai zo neman ka, kuma har da saƙon envelope suka ba da a baka, gashi ma a tebur." Ta ida magana tare da nuna masa kan tebur. Aliyu ya miƙe tsam tare da janye ta daga jikin shi, ya nufi wurin center table ɗin, ya ɗauki envelope ɗin mai ruwan ƙasa. Yana jujjuyawa ba tare da ya furta ƙala ba, ya juya ya nufi ɓangaren sa. Ihsan ta taɓa baki ta koma ta kwanta saman kujera, ta ɗauki wayarta ta ci gaba da rubuta wa maminta saƙon abubuwan da take buƙata a aiko mata da shi. Tana jin lokacin da ya maida ƙofar falon nashi ya rufe, bata damu ba ta bi bata damu rubuta a wayar yayi matuƙar ɗaukar hankali. Haka kawai Aliyu yake jin gaban shi na faɗuwa tunda ya ɗauki envelope ɗin. Da haka kamar wanda aka yi wa dukan tsiya haka ya raɓa bakin gadon shi zauna tare da zazzaga envelope ɗin don ganin abin da ke ciki. Hotuna ne suka faɗo guda biyu. Aliyu ya sa hannu ya buɗe hotuna yana dubowa. Hoton Abba ne da kuma hoton Mami, kowanne an zana cross da jan biro a jikin shi. Hotunan Abba ne da kuma hoton Mami, kowanne an zana cross da jan biro a jikin shi, abin da ya haifar wa Aliyu mummunar bugawar gaba. Me hotunan ke nufi? Aliyu ya tambayi kanshi, babu wani ƙarin bayani a ciki bayan hotunan guda biyu, wanda ya tsira wa ido tare da buga tagumi inda zuciyar ta soma raya mishi wasu abubuwa marasa daɗi. Tsam ya miƙe tamkar wanda aka zungura, ya zame kayan jikinsa cikin sauri-sauri ya nufi toilet don watso ruwa. Ihsan da ke kwance saman kujera, bayan ta gama tura Mami saƙon text, ta ji shiru Aliyu bai fito ba, don haka ta miƙe tsam ta nufi falonsa. Har suna Sai da ta shiga yana toilet sannan ta jira shi ya fito, amma Allah bai sa ta ga wa'innan hotuna ba. Da ta gama ya gama ya shirya, ya ce mata yanzu nan zai fita, zai je ya dawo. Ta ce mai to shikenan, a dawo lafiya. Sanda yana fita ya ga wasu mutane sun shigo cikin motan shi. Tun daga nan bai ƙara sanin inda kanshi yake ba. Ya tsinci kanshi a wani wuri tare da wasu mutane a zaune a wani guri. Sunan Allah kawai yake kira a bakin shi. Yana tsaye daga cikin su ya cakumo shi, ɗaya daga cikin su ya cakumo shi ya tura motarsa saman sannan sauran suka shiga inda suka ɗaure mishi baki banda idanuwa suka hau hanya. Tafiya suke a saman titi kamar ta barin gari, sannan suka karkata kan motar cikin wata tsohuwar unguwa ma'abociyar rusassun gine-gine da yawaitar shuke-shuke kamar daji. Babu lafiyayyen gida a wurin ko guda, don haka a gaban wani kango suka yi fakin, inda suka fito da Aliyun zuwa cikin kangon suka nuna mishi wurin zama. Sama wani katon dutse da ke wurin. Babu mai magana a cikin su sai dai bebanci da hannu. Don haka Aliyu bai gane abin da suke faɗa ba sai da ya ga mutum shida daga cikin su sun juya an bar mutum huɗu. Aliyu ya buga tagumi da hannuwa biyu, babu abin da yake maimaita a bakinsa sai kiran sunan Allah, don ya san shi kaɗai ne zai kawo masa agaji a cikin wannan daren. Yana nan zaune dai tare da mutanen da ke tsatsare da shi da bakin bindiga har suka kwashe fiye da awanni 5 a nan zaune. Tun Aliyu na zaton za su sanya bakin bindiga su harbe shi har ya daina, ya koma tunanin wani dai abin daban suke sanyi da shi. Tausayin kanshi da na matar shi ya ratsa shi, yana jin tausayin Ihsan, don kuwa ya san a daidai wannan gaba rasa rayuwarsa a wurinta ba ƙaramin mummunan tashin hankali ba ne.
Ko ma don abin da ke cikinta. Sai dai addu'arsa ta tsaya cak wuri ɗaya ne akan fatan Allah ya sanya masu farautar rayuwar tasa banda iyayensu suke farauta. Wannan tunanin ya ƙi da ruɗar da shi tamkar zai fita hayyacinsa. Ƙarfe 4 na asuba saura minti 10 ya ga bakar motar ɗazu ta dawo tare da motarsa a baya, wadda aka canza wa taya. Mutanen ɗazu ne suka fito daga cikin motar, inda ɗaya daga cikinsu ya miƙa mishi makullin motar sai ya mishi nuni da ya tafi yanzu. Ƙirjin Aliyu ya ida rikicewa da matsanancin bugawa, don ya riga da ya sadakar kafin ya ida isa wurin motar za su harbe shi. Shikenan tashi kuma ta ƙare. Ko ya Isan za ta ji lokacin da mutuwar ta riske su? Wasu irin zafafan hawaye ne suka biyo kuncin Aliyu a daidai lokacin da ya kama hannun motar ya buɗe tare da tura jikin shi a ciki a sanyaye yawan motar ke har a lokacin bakin shi na kiran sunan Allah. Haka ya ja motar babu kuzari a jikin shi, don har a lokacin bai fitar da rai ba zai iya jin saukar harsashi a jikin shi a kowane irin lokaci. Sai dai har ya hau titi bai ji ko saukar dutse ba, balantana bullet. Don haka yana hawa kan titi ya taka motar a guje, burin shi ya nufi gidan shi ya fara ganin halin da Isan take ciki. Sai dai kuma fiye da rabin zuciyarsa ta karkata ne wurin son sanin halin da iyayensa ke ciki. Don haka har ya kusa cimma gidan nasa ya ɗauki hancin motar nasa ya karkata zuwa gidan iyayen nasa, inda gabansa ya ci gaba da matsananciyar faɗuwa. Mamaki ya kama Aliyu lokacin da gate ɗin gidan a buɗe. Gaban shi ya ci gaba da faɗuwa, ya tura hancin motar tasa cikin gidan. Babu kowa a harabar gidan, don haka ya faka motarsa ya fito ya ja kafafuwansa zuwa cikin gidan. A faran farko ya fara cin karo da abin da ya sa ya kan shi juyawa. Juwa ta kwashe shi ta watsar a falon, inda bakinsa ke maimaita kalmar shahada. Abin da ya jawo hankalin 'yan sanda da ke tsatsaye a falon tare da sauran jama'ar da ke ciki. Sanda ke kwance saman gawarwakin iyayenta tana faman ihu da karaji. Jin sautin muryar Aliyu a falon ya sa ta saurin miƙewa, tana ganin shi ta takumi bindigar ɗan sandan da ke kusa da ita tana faɗin, "Don Allah, don Annabi malam, ka bani bindigar nan in kashe wannan macucin da hannuna. Ka bani don Allah in kashe wanda ya kashe mini iyaye da hannuna." Don ihu da ƙarin da take ya ci ƙarfinta, inda ɗan sandan ke ƙoƙarin riƙe ta saboda fuske-fusken da take, inda su kuma sauran 'yan sanda suka nufi wurin Aliyu tare da Kawu Garba, wanda shi ma kuka yake yana faɗa, "Allah bai ku kama shi, shine ya kashe su, na rantse da Allah ko ku ba ku kashe shi ba ni sai na kashe shi da hannuna." Aliyu wanda kanshi ya juye ko kaɗan bai fahimtar komai har sai da 'yan sandan suka sa mishi ankwa sannan ya fahimci abin da kuma ke shirin faruwa. Tunaninsa ya birkice, muryar shi na rawa ya soma ƙoƙarin furta, "Don Allah ku saurare ni." San ta ƙwace daga hannun ɗan sandan ta nufa wurin Aliyu ta tagume shi da hannuwanta da jinin iyayenta ya ɓata. Cikin kuka ta soma fadar, "Ka cuce mu Aliyu, ka zalunce mu, ka cutar da mutanen da ba su taɓa tunanin cutar da kai ba. Allah ya isa tsakanin mu, na tsane ka, ban ƙaunar ka, kuma wallahi tallahi kai ma sai ka mutu in har ina numfashi a duniyar nan." Numfashinta ne ya soma barazanar ɗaukewa, don haka Kawu Garba da ke tsaye kusa da ita ya riƙe ta cikin sauri yana kiran sunanta. Wasu irin hawaye masu zafi suka soma gangarowa cikin idanuwan Aliyu. 'Yan sanda na ɗaura masa ankwa, amma idanuwan shi na kan Ihsan wadda numfashinta ke barazanar barin ƙirjinta. Wani irin abu ya tsirga mashi a zuciya gida biyu, musamman tofin alatsinan jama'ar falon ke masa. Sai yake jin bai da sauran buri a duniya wanda ya wuce 'yan sanda su sa bakin bindiga su ɗauke nashi kan da ita ya huta. Yana kallon fuskar Ihsan wanda numfashinta ya tsaya cak wuri ɗaya. A sume 'yan sanda suka ta sakiyarsa a waje suka fita da shi kai tsaye wurin motarsa suka nufa da shi, inda 'yan sanda suka soma caje motar. Lokacin da aka buɗe boot ɗin motar ta sai da ya ja numfashi ya ɗauke, idanuwan suka tsaya wuri guda. Bindiga ce guda ɗaya, sai kuma wata sharɓeɓiyar adda wadda jinin yayi wa fata-fata. 'Yan sanda suka juyo suka dube shi, sannan babban su ya kaɗa kai yayi wa sauran 'yan sandan nuni suka sa shi cikin motar su, sannan suka tafi da shi. Su kuma sauran 'yan sanda suka tsaya suna ɗaukar hotuna. Alhamdulillah, masha Allah, ma da littafi na